Yawwa, to baiwa Allah, ni dai gani ga Allah, gani ga manzon Allah sai Sallallahu alaihi wasallama, kuma gani ga na kawo kaina. Magana ce ta aure ta kawo ni gurinki. Me kika gani?
To, gaskiya ne, an ce faɗuwa ta zo daidai da zama. To ni dama kullum addu'a ta Allah Ubangiji ya fiddo min da miji na gari in yi aure in huta. Saboda ni dama gaskiya ban da ra'ayin auren yaro. Saboda daga gidan yaro na fito, na fi son auri babban mutum wanda zai kula da ni.
Alhamdulillah.
Allah shi tabbatar mu da alkhairinsa.
Na amma na ji daɗi kuma na gode wallahi. Allah ya saka da alhairi, Allah ya miki albarka. To yanzu tunda Allah ya sa kin amince, kuma ni ba yaro ba ne, za mu yi abin da gaggawa. Na gama shiri na tsaf. In kin shirya kawai sai a yi magana in yi wub da ke.
To shikenan, insha Allah. Allah ya tabbatar mu da alkhairi.
Amin.
Allah sanya alkhairi.
Amin.
Ni dai ka mani.
Ni ma na gode. Allah ya albarka. To bari in ɗan.
A'a, kar ka damu, ba sai ka bani komai ba. Ka bar kuɗinka. Kawai fata na ka kula da ni sosai.
Kai, kin haɗu da kulawa kuwa. Kin haɗu da kulawa.
To na gode, duk lokacin da ka shirya za ka iya turo magabatanka su zo gidanmu. Insha Allah ba wata damuwa. Na gode To na gode.
Na gode. Allah ya albarka.
To a gaida gida.
To gida ya ji da kyau, na gode wa.
Samu ma aura. Zaman nan ya ishe ni. Sai an jima.
Ya haɗa kuma ya ƙara haɗawa, dillalin zawarawa. Ya yi haɗi kuma har ya ƙara haɗawa.
Malam Ilu, tun daga lokacin da ka bani wannan cigiyar ka ce in lalubo maka kalar taka.
Gaskiya ne.
Hankali na ya ɗaga, na shiga na fita na ce to sai fa na samu ma.
Na dai san in dai mutum aure ne ya same ka ya gaya ma me dalilin aure, tabgarin nan birni da ƙauye ba wanda bai san ka. Ai me dalilin auren zawarawa?
Eh.
Allah dai saka ma da alkhairi.
Amin, amin.
Haba.
Ai tun da ka gaya mun na ce tas inda zan shi. Amin alaikum salam. Hajjaji, Hajjaji mutanen Makka. To Hajjaji, gashi Allah dai Ubangiji ya bani ikon cika miki alƙawarin ki. To yau ga bazaure Allah ya sa na kawo miki.
Ka cika alƙawarin kenan.
Yawwa, Malam Ilu mutumin arziki ne ke ganin sa. Inda ake neman dattijo mai magana ɗaya, kika samu Malam Ilu an gama. Kuma har inda Malam Ilu yake kula da kansa, haka zai kula da ke. La ilaha. Sati 2 za a ga kina hawa kaman dala.
Sha Allah.
Kin yi dacen.
Sha Allah. Ai ban san zama da rama ba mata fitina ba ne. Kullum a tsince kai ne a teburin mai shayi, kullum da roba zaka tafi sayan abinci, ana gosulu ana kokuwa da kai. Ai mutuncin ka ɗaya a ce iyali ne da kai.
Wannan bawan Allah in ya je wajen mai shayi ba fa terere nake masa, kai fa haƙuri Malam Ilu.
A'a ba komai.
Sai a fasa masa kwai 9 ko 10. Banda bota da ake shafa masa. Roba ɗaya fa ake shafa masa bota. Sa'an nan madara akan tuntsira masa guda 2, gwangwani 2, bawan Allah nan.
To.
To, Malama Delu. Ga Malam Ilu, ni dai fata na Allah ya sa ku samu fahimtar juna. Allah ya daidaita ku.
Amin.
Yawwa. Malam Ilu.
Na'am.
Zan tafi duk abin da ake ciki. Na san ma dai za a dace.
Insha Allah.
Eh, in kuma an samu akasin haka ke koshi in ji labari.
To, insha Allah.
An daidaita.
Za ka ji yadda aka yi.
Yawwa, nan da nan in ga invitation. In ji mutanen Faransa, in ji mutanen Najeriya in ga invitation.
Ba matsala.
Eh, da harshen mu kuma aka ce katin gayyata. To Allah tabbatar da alheri. Allah sa abokan zaman juna.
Amin.
Na bar ku ne Zan je wani gurin.
Yawwa. Malama Delu.
Na'am.
Ai a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, tunda wannan bawan Allah mai dalilin auren zawarawa amini na ne, mutum ne mai magana ɗaya. Kamar da gaya miki Malam Ilu, na daɗe ina gaya mar kuma sai wannan lokacin Allah ya cika buri. Kin ga dai ba cika ki ne da dogon bayani ba, ke dai ba yarinya ba ne, kin taɓa yin auren nan.
Ƙwarai da gaske.
Tunda hakan ta kasance babu ƙarya ba yaudara, tunda har kin yadda Na zo ni al'amari kan zan ci gaba da zuwa har kuma Allah ya yi abin, har kuma Allah ya kaddari abin ya kasance a ƙanƙanin lokaci na turo magabata mu yi magana ta hankali. Babu ƙarya, babu yaudara a ciki. Shi lamarin aure in ana son a zanna lafiya, kar ka sa ƙaura, kar ka sa yaudara. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yawwa, tun daga fandishan a gina gaskiya, idan akwai za a ci inda daɗi Allah ya bayar, in yau ba a samu ba wata ran za a samu.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Sai ki ga an zanna lafiya. Ba auren da za a zo a je kana yi ka ba. Fata nake ai wannan abun mun samu fahimtar juna tun daga yanzu, a yi aure sai dai mutuwa ya raba.
Haba. Haka ne.
Na san ba za a rasa abinci a bakin ki ba.
To. Ai kowane mutum burin shi ya aure ya zauna lafiya gidan mijin shi. Ba wai kai ka fito ba. To, ni dai na ji daɗi da ganin ka. Kuma na amince.
Alhamdulillah.
Allah dai ya sa mu dace.
Amin. A na ji daɗin wannan abin da kika ƙara ba da goyon baya. Wannan haka shi ya tabbatar min yanzu karki gardama, karki falatanci. Wannan babu yawa, na san ɗan sabulu ne ko ɗan basilin ko ɗan abun wanki, ba za a rasa ɗan abin da za a siya ba dai.
A ka bar shi haba.
Ai ba kyau a baka abu kamar ai.
A bar shi kawai.
Amma alkhairi ba a mai da hannun kyauta ba, ki karɓa. Ai ba roƙo na kika ba, tambaya nake ba.
Haba. Har da wannan?
A'a, ba komai, wannan ba yawa.
To shikenan, na gode.
Yawwa, ba komai.
Yauwa, sai mun yi waya.
Ba komai, wannan waya kan ga yaro ba wuya, zan kira ki kuma zan zo da kaina.
Na gode.
A ƙanƙanin lokaci zama ango. A ƙanƙanin lokaci masu yi mana gori, shi aure ba a gorinsa. Lokaci ne Allah ka za ka yi. Kamar tafiya maka ne. Mutane ku yi ta abin nan, za waye zai da lamarin Ubangiji? To Allah ya amsa al'amarin.
Ya yi haɗin kuma har ya ƙara haɗawa. Dillalin zawara. Wayo.
Hajiya Zinatu, Zinatu.
Ina ji da kai wallahi.
Wallahi ni ma ina ji da ke.
Gaskiya kam.
Kin san lokacin da muke ta magana auren nan ban yadda za ki aure ni ba.
Dan Allah.
To ranar ɗaurin aure ma da wakilai na suka je da kayan ɗaurin auren. Ai hankali na bai kwanta ba sai da na ji an ce an ɗaura auren Zinatu da Alamanin, sannan hankali na ya kwanta.
To ai in gaya maka ko, mu gidanmu ba ƙananan mutane ba ne. Wallahi manyan mutane ne, duk abin da aka ce za a yi to fa sai an yi shi.
A ai ni na ga alama.
Kuma tumbana ina son ka, kaga ko aure ai ya tabbata.
Allah mai juyi. Ai kafin wato mu haɗu da ke akwai wata mai kama da kututture. Inda kika san akwatin zango da laku-laku ya kai ni gurinta.
Eh.
Wai ni ba zan auri kamus ba. Wai ya za ka kawo min wani ƙarfan fana, wani mai ƙirji kamar fanfan ashana.
Wai take ce ma?
Eh, ita kuma ga ta kama a daka.
Lalle gaskiya. Bata san sirrin abun ba ne. Ai lokacin ba mu haɗu ba ne. Inda lokacin mun haɗu ai bata isa ta yi ma haka ba.
Wallahi
Ƙyale ta kawai mana.
ai yanzu abin da za a yi, in je in ɗan samo miki tsire ɗan sa.
Wai tsire za ka so mani? To ni dai ban son ka takura wa kanka. Kawai ka yi abin da Allah ya hore maka. Kar ka takura da yawa.
Kar ki damu.
To ni dai kar ka daɗe fa, ka dawo da wuri.
A ai ba zan daɗe ba. Ai yanzu yanzun nan zan fita, zan je in yi wa liman godiya. Sannan in bi wata wajen hadimu mai tsire.
Eh.
Hadimi mai tsire na nan kusa da wajen hamu inda tukubarsa take.
Eh. Eh.
To nan zan je.
To Allah ya maido ka lafiya.
Amin. Amin.
Ina nan ina jiran ka, ban tashi daga nan sai ka dawo.
Ai Allah ya ni ma yanzu yanzu nan za ki gani.
To Allah ya maido ka lafiya. Bari in shiga ɗaki.
Dillalin zawarawa.
Alhaji Isiya, ya gida ya aiki?
Mai dalili, mai dalili. Eh, mai dalilin aure.
Wato kaga a rayuwa shi yasa aka ce duk wanda ya san makwancinka ya gama.
Aha, ai a hannu nake ne.
Ba ƙaramin sa'a ka taka ba. Eh, ba ƙaramin sa'a ka taka ba.
Kar ka manta ba tun muna ƙanana muke sata mangoro a koron faɗa ruwa.
Ƙwarai kuma sanin hali ya fi sanin kama.
Mai dalili.
Na'am, zan isaka.
A matse nake, a hannu nake, matar aure nake nema, ba zaura da mai gwaɓi gwaɓi. Eh, haka nake so dai.
Ka san inda ka zo nan an riga an gama. Ina da su kaloli daban-daban. Dan in ni ne zan ce maka to kala kaza ce, amma kuma za ka ce mai ɗaki sassan da ruwa yake masa zuba. Hannayenka a nan suna nan bila adadin.
Bani bani duba.
Ai da ni ne sai in ce maka to kala kaza ne, amma kai ɗin ka duba.
Bani duba in samu mai ɗan nama nama.
Amma haka mis ake yi. In aka samu biredi.
Masha Allah, masha Allah. Wannan haka take a zahiri ma?
Ai Haka ma ni gani nake kamar ta muni.
Allah mai dalili.
Lokacin da ta zo ta kawo min wannan hoton, a yanda take ma a zahiri ta fi kyau fiye da nan.
Irin hannu na ce irin yadda mamu duba duma. Ita ba katuwa can ba, kuma ita ba mara nama iri na ba.
Mai sauƙi tun da wando saka an gama.
Mai dalili Tana ina?
Tana nan a gidan babanta.
A bari ya huce. Da zafi zafi To baya ba ta kaɗan.
ake dukan ƙarfe.
Mu je kaɗan da wannan baro Allah da wuri kada wani ya je hub da ita.
Ni dai in dai na san za ka yi min abin da nake so. Za ka ɗan sakar min. Wani ne da yanzu zan kai shi kuma wajen wata. To kaga da sai in fasa zuwan nasa sai mu je wajen naka.
Dalili ranar banza ma turuwa ta ido. Wallahi ranar bikin ta. Aka kama mana maka alheri. Yanzu kuma ka Ka mi sana
Haka ne. Ni kuma ba na manta alheri wallahi. Ai ni ina ba na manta alheri.
Kaga ina mu bi. Nan ko nan ko nan.
Dillalin zawara da ka gan shi ka gano zawara. Dillalin
Kamu kuma gashi Allah ya sa dai kamar yadda kika dame ni shiru shiru har yanzu ke dai ban kawo miki wanda zuciyarki yake so ba. Ya ga hotonki tun daga lokacin da ya ga hotonki ya ce ya ji ya gani yana son ki. Ba dai zan ari bakin sa in ce masa albasa da yawa ba.
Ai kware kuwa.
Ita ce.
Da Allah ka bari da Allah. Kai ni ba ka zo ɗaya kyau abu. Ai tun da na kalli ta hoton na mata kallon kulurna na ƙare mata kallo.
In na fahimce ka Allah ya sa kai mai tsata ne in ji malam Bahaushe.
Ba malam. In hanya ce wannan.
Na kawo shi kuma ni na san halinsa, na san halinsa na arziki, ba wanda ban sani ba, har gidansa da tushensa yana da asali an zabban gida ne.
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa na kawo miki gashi Allah ya sa zaman ki a ƙasa ya zo ƙarshe.
Ya in ma sha Allah ya zama ƙarshe.
Yawwa.
Ya zo ƙarshe ma. Ki gode wa Allah. Wallahi zaman gida ƙare. Ki gode wa Allah.
Don wannan kula mun sha haɗuwa da shi a tukuban mai nama.
La ilaha illallah.
Wajen kaji. Ba inda ba mu haɗuwa da wannan.
Kai jama'a.
To in dai har ko irin wannan riƙon da yake yi wa tsohuwar matarsa da suka rabu zai miki. Baiwa Allah nan da wani lokaci sai na rinka cewa ke ce kina cewa ni ce mana.
Ai kai asara. Kai asara. To kai ma ka jira ne bari in na mu je madalla.
Zan ba ku kuɗin.
Eh, ka Aha, kai ma yau kaji guda huɗu aka shiga da su gida.
A tafi da ni madalla. Na gode, yau zan fara wa kai na ƙi.
Eh.
Dan yanzu da wata alababbiyar yunwa nake ji.
A kaka ci komai.
Amma na fasa, na san in na ci wancan sai na in ta tuntuɓar ruwa.
Kar ka ci. Amma ka ɗan samu wani abu ka ɗan saka ka rage mutum ƙarfi zan ji ma'ana. Eh to shi eh gaskiya saboda akwai sirri.
To na ina da sabo.
Sannu. Kwana biyu na ga ina cikin mafarkin na cikin lambu. Can ya mafarkin na cikin lambu a cikin fulawa ni kaɗan saran gaji ashe kin ci a hanya. La hawla fi shi'atin lahi. Wannan duk ke ce. Amma dai tsohon mijinki asiri aka masa ko ya sake ki. Ba yadda za a yi da namiji mai hankali mai natsuwa ya saki wannan irin wannan kaya ya sake kai zai wuya. Yanzu abin da nake so da ke ni na gani ina so. Kuma tunda kin ga ke ba bazaura ce da aka sako ki da ciki ba balle a ce a jira sai kin haihu. Kuma ba sako ki da jariri ba balle a ce a jira sai kin yaye. To abin da nake so da ke shaf shaf za a yi. Ba dan ma lokaci ya ƙure ba da san miki a yi yau. To amma ba ta ɓaci ba Allah ya kai mu gobe. Yanzu na tafi zan je in gaya wa wakilai na ke ma ki gaya wa magabatanki zuwa gobe in Allah ya kai mu za a ɗaura aure.
Amma nake gani gobe bai yi wuri ba.
Ha ha ai ki kwantar da hankali kin ga da cinki da shanki da ciyarwar ki tufafin ki lafiyar ki komai yana wuya ta yara ta kaina. Eh in dai wannan ne kake damu. Ai ina ganin kwa irin ki na sanin irin hannun ki ne kuma ke ma irin hannuna ce. Eh kar ki damu kwantar da hankalinki. Aka cikin gishiri. Rike nan. Eh a'a karɓi karɓi. Eh karɓi karɓi. Eh karɓi. Kar ki damu.
To insha Allahu ni dai ta wurina babu wani problem in dai har za ka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora a kan namiji na aure, ba ni da wata matsala in dai har za ka bani kulawa.
Sai ki dai gaya musu. Eh kuma duk abin da ake buƙata na abin da za a saya ki rubuta da na zo da daddare zan dawo anjima. Kawai ki miƙa min takarda an gama. Eh jaki. Eh saboda na ga layin naku akwai matasa jaki. Kar in shige waya ya kato ki. Sai anjima. Sai anjima. Sai anjima fa. Hai Allah mai iko. Idan Allah ta shi maka gata sai maka canza mafi alkhairi. Wallahi tallahi ka ganta dai irin na wanda nake so ƴan duma-duma. Eh ƴan duma-duma wallahi irin ta nake nema dama. Ina zuwa. Bari in je tuku wannan in samu irin bakararriyar zabuwan nan in fara samu ta tukunna.
Dillalin zawara.
Shi kin zo kuma mahaifin naki bai daɗe da fita ba.
To ai dama zuwa nan in gaishe ki kuma in ɗan nemi wata alfarma a wajen ki.
To Allah sa lafiya.
Dama na zo ne dai in ɗan ce miki da ɗan ci gaba da kula da mahaifin nan nawa, kin san yanayin tsofaffi sai a hankali.
A'a, kar ki damu. Ai duk wanda ya mutunta uban wani, tamkar nasa ya mutunta. Bare shi a matsayin shi na mijina. Kar ki damu. Ai Allah shi ya ce in mutunta mijina. Kuma dole zan yi ƙoƙarin kyautata mashi da girmama shi da kula da shi. Insha Allah. Kar ki damu.
Na gode, to godiya nake.
Wannan fa na meye? Na meye zaki aure? To za ki koma? Na gode.
To a gaishe shi.
Na gode sosai to. Ki gaida gida. Ki gaida mai gidan naki. Eh, na gode sosai. Ka ga biyar Allah na hada wasu kuɗaɗe ko? Na gode, Allah saka.
Yawwa, na ce ni zan zo in fita. Yanzu lissafin da muka yi da ke da ragowar lissafi da daidai abin da za a yi, bari in baki kuɗi wadatattu. Yawwa, saboda ita harkar rayuwa da kike kallonta ke wannan. Da abin da za a yi sai ki yi a nan.
Ci gaba da zaruwa mana.
A'a, na gama ɗauko da abin da zan ɗauko. Wannan ki jalabta da abin da za ki yi dabara, ki hikima, ki yi ƴan dabaru, kuma ki koyi tausayi. Saboda duk matar da take aure ba ta da tausayin miji, to za ta iya karya shi.
Yanzu nan 500 ɗin me za ta yi?
Wannan?
Kar ka ga kana da mai a ajiye, kana da magi, kana da komai, amma wannan ba zai sa sai kayan miya, tsada kayan miya na yanzu ba.
Wannan gaskiya ne.
Da kake magana a yi maka shinkafa da miya.
To shi ne, ke ba kya ganewa. Ni na so ki gane cewar da za ki kin iya miya amma har yanzu biki iya dabara ba. Dole tun da kin iya girki sai kin koyi dabara da hikima. Kuma a sa min nama.
A wannan ɗin.
Da ina son nama.
A wannan ɗin.
Ki jalabta, ki hikima, ki dabara.
Wadatar nan dai Ubangiji Allah ya gode. Amma a ɗau.
Kaga na uwale masu zambi. Kaga na uwale, in dai zambi ne da kwale, kai kadai ne a kasuwan nan. Kaga na uwale masu zambi. Kana ji ko? Abin da za mu yi da kai na uwale.
Ka fara miya ko?
Da baka zo ba wallahi da na addabe ka da kira.
Me wani abun addaba? Ni fa a sona ban ki a ce in na zo ƙofar gidan nan saboda kawai karki ce na addabe ki da zuwa kullum kullum ɗin nan na dan ba da kafa in baki iska, saboda ba na son in fiye zuwa in yi kamar na takura ki, amma tun da Allah ya sa mun fara fahimtar juna, alhamdulillah. Ai ina kan hanya. A wani hanzari ba gudu ba, wallahi yau tun da ni sallar asuba wayewar gari nake jin annashuwa, nake jin daɗi, nake ga ina fara na tabbatar akwai wani alkhairi da yake so ya kusance ni.
Eh mana.
Da me yake faruwa ne?
Zan gaya maka.
A ki gaya min mana.
To dan babanmu ne ya ce in gaya maka ka turo.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Dama wannan ranar muke ta addu'a kuma Allah ya kawo mu ranar da ranmu da lafiyar mu. Na ji daɗin wannan al'amarin. A kin ga ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Takanas zan je zan yi bayani gobe in Allah ya kai mu za a zo za a yi magana a wuce gurin. Yanzu akwai wani ɗan abubuwa da baki saya ba, akwai wani ɗan buƙata da yake da shi, in akwai ki gaya min.
Bana buƙatan komai, ba sai ka wahalar da kanka ba.
Yawwa.
Ba matsala.
Na ji daɗin wannan al'amarin. Ki shiga gida.
To shikenan.
Yawwa, wannan abin da daidai ruwa daidai gari za a yi, ba wani maganan ƙarya ko?
To. Sai mun yi waya?
Yawwa, babu damuwa.
To shikenan. Na gode.
Yawwa, a gaida mutanen gidan. Ai na ji daɗi. Allah ya haɗa ni da mace ta kirki. Ga yi ba da takura ba ce sai an yi akwati biyar shida. Ta nuna duk abin da Allah ya hore min in kawo. To, ke so, ai zaman lafiya shine yau da gobe shine rayuwa. Ba ma a tsaya na ta wani abun nan ba.
Dillalin zawarawa. To kuna ta ina ne?
Amar Zubaida! Zubaida! Fito da Allah. Na dawo, Allah dawo da ni.
Sannu da zuwa.
Yawwa, amarya Zubaida. Na ce zubo min girkin nan ka min falo.
To ai
Akwai wani cokali ƙato mai kamar luda ya ɗoro ma kai, zubo min girkin ka min falo.
To ai ban dafa abincin ba. 500 ɗin nan na juya ta, na lissafa ta, na yi dalla-dalla da ita, ta ƙi kaiwa.
Amman yau na tabbatar da cewar baki da imani, baki da tausayi. Yanzu ke na kawo ne haka na tsaya na yi yunkuri na ebo kuɗin na baki. In gaya miki ga abin da nake so ki cuce ni. To na gane cewar baki da imani, baki da tausayi, zaki iya ɗora gurgu kaya.
Shinkafa fa da miya ka ce har da nama 500. Kuma na kira wayarka ta ƙi shiga.
Ƙarya kike, biki kira wani ba. Abin da nake so in gaya miki, in dai zan ce ga abin da nake so a gidana ba za a yi min ba, ni ba za a bi umarni na ba, to ba za a zauna a gidana ba. Saboda haka je ki gida.
Eh?
Wannan kawai shine ba.
Tarkata kayana.
Sai abin da hali, wallahi tallahi sai kin bar gidan nan.
Akan wannan laifin da bai taka kara ya karya ba?
Wannan ne bai taka kara ya karya ba? Wannan da ita taka karan ma da ya karya sai da ya balla. Sai da ya balla shi kal. Ke baki da tausayi wallahi, domin na gane cewar za ki iya ɗora gurgu kaya, baki da tsoron Allah.
Kai yanzu irin adalcin da za ka yi min kenan. Kai yanzu hakan da kai ka kyauta. 500 ka bani ka ce ma shinkafa da miya da nama.
500 biki san darajar ta ba. 500 idan Allah ya mata albarka sai ta dankara supermarket. 500. Nama zuku zuku, raina ne ma ya ɓaci da ban ji naman ba. Zan shiga falo. Kuma kada ki kuskura na fito in same ki a gidan nan, na gaya miki. Allah, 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 duba tsakanina da ba ta da tausayi.
Gaskiya ba ka da adalci.
Ina makurai na wannan?
Wallahi ba ka da adalci. Wannan.
Ina na samu kuɗi? Ke, ke.
Ba ni hulan nan.
Gashi.
Yawwa. Masha Allah.
Ka ga da ka ƙara kyau kuwa?
A haba. Ai ban ma yi kyau ba, ban ma san ina da kyau ba da na yi aure.
Allah.
Ya kamata tunda aka yi bikin nan jama'ar da suka zo suka taya mu hidima aka yi harkar arziki in fita in musu bangajiya in musu godiya da Allah ya saka da alkhairi. Ko ba haka ba ne?
To, dan Allah in ka je kar ka zauna a majalisa. Ka dawo da wuri.
Haba amarya. Dama can da bani da aure ina tuzuru. Ban tsaya na bata lokaci a waje ba bare yanzu ina da nauyi ya hau kaina na zama babban mutum. Ki kwantar da hankalinki. Ki bani minti 30 kacal in Allah ya yarda zan je zan yi wa mutane godiya in dawo. Sannan bugu da ƙari me kike buƙata in tafi miki da shi?
Bana so.
Ko aka miki kaza?
Ta jiya ma ga ta ba mu gama ci ba me.
Hayya amarya, na ce ai gashin hannu. An kawo miki gashin inji. Kina ci kina rukukus rukukus ba za ma ki san lokacin da kika tauna kashin ba. A kawo miki zabuwa to gashin inji.
Bar shi kawai.
Ba abin da za a kawo. Ba kya buƙatar komai.
Dai burina ka je lafiya ka dawo lafiya.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya miki albarka.
Amin.
Da a ce duk mace tana yin mijinta haka me zai sa mutum ya sha'awar ya fita titi ya ga wacce zai aure kawo.
Kar ka fasa min kai.
Haba.
Mu je in raka ka.
A'a, ba na son baki wala. Ki koma cikin gida ki alola ki na fulful ki ci gaba da addu'a. Allah ya buɗa wa mutunci, Allah ya hore wanda bai da shi.
To shikenan.
Ke kuma Allah ya miki albarka.
Ka dawo lafiya.
Allah ya sa. Yawa.
To ku daina zama na gida ku yi zama. Dillalin zawara. To ku daina zaman kashe wando.
Anti Zee, ina cikin wani hali. Kin ga mutumin nan tun da ya fice tun safe bai dawo ba, babu abinci babu kuɗin cefane, haka ya fita na bani tun ɗazu ciki na yake ƙugi. Kai Anti Zee, Allah dai ya fidda aya a rogo, wannan aure dai wannan aure ina ganin ta kaina ni kam. To Anti Zee, ai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Gashi nan ya dawo, zan kira ki anjima. Shigo zan kira.
Alhamdulillah.
Yanzu fi sabilillahi mai gida, wannan adalci ne? Ruwa kake sha ma kana gyatsa tun da ka fice tun safe daga gidan nan ka banni babu abinci ba kuɗin cefane, yanzu wannan adalci ne? Ka je ka yi ɗag da cikinka ka zo kana shan ruwa kana gyatsa?
Ni abun sa ido a ruwa. Yanzu ke tunda na fita ba za ki iya dabara dabara ki ci abinci ba? Ba ki ci komai ba kika nufi?
Dabara? Ta yaya zan yi dabara? Yanzu inda adalci ruwan da ka shigo da shi ma guda biyu za ka siyo na ɗaya naka ɗaya. Amma ka shigo kana ta gyatsa, sannan ni kai tunanin ma a wanne halin nake ciki ko a jikinka.
Kin ga kake min sharri ba wani nag da na yi tsire na ɗinka shida na samu na ci nake kora ruwa.
Tsire? To ina nawa tsiren yake? Fi sabilillahi wannan adalci ne?
To ai ke ki gode Allah.
Ai ke kulba ce. Ko ruwa kika sha sai kin ji kina kumbura.
Ka ji tsoron Allah.
Kin ga fa irin nake cewa miki kalle ni ba nama. Ke ga kike haka.
Ka ji tsoron Allah.
Ko ina cikin
Wannan abin da kake yi ba adalci ba ne, ka ji tsoron Allah. Tun auren namu ba inda ya je ka fara min irin wannan abubuwa.
Kin ga abin da nake so da ke. Kar ki ɗaga murya maƙota su ji ko wani abu. Ni zan haura sama in yi kwanciya ta. Kowa ya zo ki ce masa bacci nake yi. Kin ji ko?
Bacci kake baka ta nima ciki na tun ɗazu yake kugi yana mun.
Hajin Allah kenan. Ai tun da na ga kiran Alhaji Sabitu to na san da wallahi. Salamu alaikum. Daga wancan alhajin ya kira ni, sai ka ji wancan alhajin ya kira ni, sai ka ji wata hajiyar ta kira wani. Kai, Allah ka daɗa buɗa mana da alfarma annabi da alkur'ani. Ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajin Allah, hajin Allah.
Ai ki kwanta min sallama.
Dalilin aure.
A kai. Alhaji la kula kume dalilin.
Allah taimake.
Kai ne la kula kume dalilin aure.
Wannan haka ne gaskiya.
Yaya gari?
Allah alhamdulillah.
Ni ne ina zaunan doka ma.
Alhamdulillah.
Abin da ya sa na doka ma, buƙatar ka ce ta taso.
Eh. Sarki.
So nake ka sama min mace ta aure. Tsaleliya fara kyakkyawa mai murmushi, wacce koranta ne a ɓace in na kalle ta zanga kamar dariya take.
An gama Alhaji. Ina da su.
Yawwa, ta dami a kana.
Ina da su. Alhaji ai
Ka bani zaɓa in darje.
mu addu'a muke abin da zai kawo mana babu kada Allah ya haɗa mu ne.
Kada Allah ya haɗa mu da babu.
Duba.
Ka bani zaɓa in darje.
Duba nan duk su ne.
Fara kyakkyawa za ka bani.
Akwai nan haka layin sauta ga wawa ne.
Eh, ina son sauta gaba ba sai dai ina tsoron zuwa kotu.
Nan kuma layin sakin wawa.
Ka san wawa sai ya zo yi maka wauta.
Haka ne ya ce ma bai saki ba.
Eh, amma ban da haka ina son sauta ga wawa.
Gaskiya. To kawai ka kawo.
Ka san wawa yanzu sai ya maka wauta.
Haka ne. Sai ce sai wannan ta yi ma?
Yau wato ga wata kyakkyawa fara nan.
To wannan ko ai wannan aka ce rashin sani ya fi dare duhu.
Wannan ta yi. Ya mun wannan ko nawa ne ina ciki.
Ka'ida ce tana ƙasa kuma jira take.
Yau, yanzu ya kake ganin zami?
Yanda za mu yi ni duk lokacin da ka shirya sai in kai ka ai na ƴan nan kusa ce.
Sai baka sani ba dai.
Ƴar gidan Alhaji Ma'aru ne.
Alhaji Maru namu, ka ga dakan daka shi ka daka kenan.
Ƙwarai kuwa. Ƴar isa ce.
Yanzu abin da zami.
Ai kawai yanzu ni a yanzu a shirye kake ma ɗaukar ka zan yi ma.
To, kai kawai ni ba a bori da sanyin jiki.
Allah ko?
Allah ni a shirye nake.
Mu tafi.
Eh kawai mu je mu je.
To mutan gida kuma fa.
A'a, ka rabu da su mu je da Allah.
Allah ko?
Ka san mata.
Oke, ai ka ce mun ku rabu da gida.
Ashe ka gane. Ai ba ji nake baka gane ba.
Ba ka san maƙota, ai ba ka san maƙota su ga.
Ba na son makwabta su.
To a rufe.
A sai na ina.
A rufe. A rufe gida.
Ka kasa gane gauran banza ne.
Mai aure sakin dole a ce mai ɗan aure.
Wallahi na je da na je na gama lissafin me ma ya kamata in siyo. Tun lissafi na ya ƙare. Kin san ni ma'abocin gurasa ne. Kawai gurasa ne ta burge ni, ba abin da nake so in ci da rana sama da gurasa. Shine na siyo ta na kawo dan a yi min ban da shi. Allah.
Ba ni nan ka gani, ina ma fi ka cin gurasa.
A'a, na riƙe.
Riƙe kofin. Ba zan yi wasa da wannan ba.
Dan in dai da gurasa za a yi min ban da shi zan iya kwana 30 ina ci. Ba za ta gundure ni ba.
To shi kenan, ba matsala.
Yawwa, da Allah a yi a tsaya a ƙayata shi. A yi wadda zan ci sai na yi santi.
Ba matsala.
Kar kuma ki ji na ce sai na yi santi ki kama min dariya. Yanzu dai ba wannan ba. Ba wani abu da yake buƙata wadda za a kawo wadda za ki harhaɗa ki ƙara na kayan haɗi wanda babu sai ki gaya min.
Ba komai. Don ina da komai da aka kawo na da shi.
Allah ya ƙara annabi daraja. Da daban da aure a wuni nawa nake ci a cikin ciki na, amma yanzu ɗan abu ƙalilan da na saya na kawo sai na ce da na bari a ce ai na jiya ma bai ƙare ba. Auren ni'ima ne. Wanda bai ba Allah ya bashi ikon yi, wanda ya kuma Allah Ubangiji ya hore mar abin da zai ci da iyalansa.
Amin.
Allah ya miki albarka. Wani hanzari ba gudu ba. Kin gani nan? Ban hana mutane su zo gidan nan ba, ƙawayenki da ƴan uwanki, amma a kiyaye ba na son a rinƙa ɗauko maganar maƙwabta ana kawo gidan nan. In an zo miki da shi mijinki ya hana. Magana in ba na shawarwari ba ne, yaya za a yi ku zanna lafiya ku yi mazajen ku biyayya da iyayenku? Yaya za a yi ku cire hakkin maƙwabtaka? Ba na son a min taro a gidan nan. Kuma da kin ji maƙwabta wanda suke buƙatar taimako ba sai sun faɗa ba.
Ki sanar da ni a taimake su. Kin ji ko?
Shikenan.
Yawwa, a kiyaye wannan.
Ba matsala.
Ban gaya miki ba. Allah ya saka Hajiya Maryam Fantimoti da albarka. Kin san a hidimar auren nan kwandala ban kashe ba? Baya goyo marayu, uwar marayu. Ita ta yi komai. Kin ga wannan gidan? Duk girman wannan gidan ita ta gina mu.
Ba dai uwar ɗakin nan taka ba.
Ita dai da nake gaya miki, Ubangiji ya shige mata gaba, Allah ya mata jagora, Allah ya kauda idan magauta. Yau Allah kuma ya mayar mata da alkhairan abin da take. Yau Allah ya ji kan magabata. Hajiya Maryam Fatimota, idan Allah ya kawo ya mace, in mace ta fara zuwa ta kwara zan mata. Sai dai fa ki haƙuri. Yawwa, ai Fantimoti ba abin yasarwa ba ne. Yanzu dan shiga ciki. Zan dan yaro shayi shaka mu gurasan nan dan fara abin dan hanji na warware. A'a, ai gwara hanji na dan fara warwarewa.
To shikenan.
Yawwa, ki bari ko zuwa an jima ne ta haɗa gwara.
Yanzu fi sabilillahi tun ɗazu nake maka magana ina ce ma zan je gida, zan je na gaida mahaifana.
Fa an yi na iyayenki. Yanzu zaman da muke nan bai shaki ba.
Mai gida, tun nan fa ka hana ni na je gidan ƴan uwana. Gaba ɗaya ka yanke mun zumunci tsakanina da ƴan uwana. Mahaifan na a ce ba za ka bar ni na je na gansu su ganni ba fi sabilillahi.
Ni ba aka ce ki bi. Ce aka ki bi mijinki sau da kafa, ba wacce aka ki bi iyayenki ba. Ni ne aka ce bi iyayena. Amma ke tun da Allah ya sa na aure ki, to kin zama mallaki na. Kuma aljanna ki na ƙarƙashin kafa ta, in na taki ke da aljanna hira ki hango ana shiga.
A ce ba zan je na ga ƴan uwana da iyayena ba, haka ake yi.
To kin ga kin ja kanki matsala ma yanzu ina fita rufe gidan nan zan yi. Saboda ni ba na son santiri, ba zai yi ba a yi ta min shiga da fice da fice. Ta rufe ta tsora ki a kai a zo a rushe shi lokacin da ba zai yi ba. Kuma ciki da Allah. Da Allah kuma ciki. Kuma sa.
Wannan ba adalci ba ne, Allah yana.
Kuma yanzu wannan kayan ke fita wata iska zai gani ya kai kara miki kallo ido a ta min buge-bugen ƙofa. Ni da banki a nan, ni na san me nake ji. Ni na san me nake ji. Na gode maka.
Dillalin zawarawa.
Hello, Aunty Z. Albishirinki. Aunty Z, wallahi ina tunanin wannan mijin ba irin na baya ba ne. Ke kin ga yadda yake ririta ni, yake wani abubuwa na ce to. Eh mana. Ai in gaya miki ni yau tun safe na so ki zo kaji uku in gaya miki Aunty Z ya zube min su, in gaya miki na rasa yanda zan da su. Na ce wayyo Aunty Z da ta zo da safe ai da ta dan kora ita ma. Wallahi Aunty Z. Eh, ke kin ga yanda yake mu. Aunty Z, bari za mu yi waya.
Sarauniya kenan. Sarauniya. Farin wata sha kallo.
Sannu da zuwa.
Farin wata kike sha kallo. Ai ina ta sauri saboda na ji a ta rumfa ɗan gara ɗan Ladi mai nama. Na ce to ba mun waɗannan. Zaɓa min. Ana zaɓa na ce a yanka na amarya ne.
Mai gida, me zan ƙara gani?
Ke dai kawai.
Mai gida, banda kajin da ka kawo su ma suna nan ajiye ba a cinye ba, kuma yanzu ka kuma ƙaro.
Ai biki sani ba. Ina zuwa daman an ƙare gashi. Kin san ni a tsire na fi son wajiya.
Ko mai gida?
Alƙur'an wajiya. In dai baka ci wajiya ba baka san tsire ba.
Ko mai gida?
Eh.
Gaskiya mai gida ya kamata.
Kina da aji. Yanda kike ɗiban tsire ne kike zuba min a bakina, Allah Ubangiji ya sa a zuba miki lada haka.
Amin amin mai gida, amin.
Allah maɗaukakin sarki sa a zuba miki lada haka.
Amin amin mai gida. Cinye in ƙara maka.
Kuma wato wato duk mutumin da bai auri mace da take son sa ba, ba zai huta aure ba.
Ko mai gida?
Ka auri wacce take son ka, kai ma kana son ta, to shine za ka huta aure.
Alhaji Haru gwamnati. Alhaji Haru, yau kai ne a ƙofar gidan nawa, kai da kanka Alhaji Haru. Maimako in ma son gani na kake ka ce in taso in zo duk inda kake Alhaji zan zo ka isa. Ni ba na mai ta halarci Alhaji. Kuma Alhaji sai ka ɗungumo ka zo Alhaji.
Gaskiya ne wannan.
To ya gida al'amura?
Alhamdulillah.
Ya iyali ya kuma al'amura?
Alhamdulillah.
Ya mutan gidan? Ai ran nan ina tsaye na ga yaron nan su Hamu, ya yaro naka Hamu.
Eh.
Da yaron nan da ƙaninsa Bandaro.
Ja'iri na aka sa wannan hula da Eh, na yi sa wannan hula na sallah ya ƙi.
Sun ɗau hanya za su tafi makaranta. Eh?
Ko ya ce abba ya saboda rana ne nake sa, na ce a kai dai talla yan siyasa kake, sai ya ce a ba talla yake.
Yau wannan ce abin da ya kawo ni. Sunan nan naka dai na Malam Laku mai dalilin aure.
Mm. Eh,
To wannan in ce ta dalili ita ta kawo ni.
Alhamdulillah, ko ka ce dillalin zawarawa. Ake Alhaji na fasa gari na kara da birni da ƙauye kenan.
Ka san matata wacce ta rasa ko?
Allah sarki ake. Allah sarki.
Allah ji kanta ya gafarta mata.
Lantana ba Allah ya gafarta mata.
To tun bayan tafiyar ta dai.
Ai Alhaji kayi rashin mata. Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama.
Abin da yake faruwa nan shine guda ɗaya. Tun bayan rasuwarta nake ta ƙoƙarin in ga yadda zan yi in mai da gurbinta. To Allah cikin hukuncinsa kuma ka san ba mu da lokaci saboda yanayi na harkoki na kasuwanci.
Haka ne Alhaji.
To saboda haka yau ɗazu kawai nake tunanin tunda ina da mai dalili kuma muna mutunta juna, me zai hana in yi maka magana?
Haka ne Alhaji.
Ita wannan ta gidan to na ga ya kamata in samu mata abokiyar zama.
Kuma da in dai ka saba da mace biyu ɗin nan, to fa in baka cika gurbi ba sai ka ga rayuwa sai a hankali.
To don haka sai na tako takanas ta Kano.
Sarki, Allah sarki Alhaji.
Eh, sai na ce bara in zo in same ka in ga yadda za a yi a samo min wata 'yar.
An gama. Alhaji ina da irin ka fa. Kalanka Alhaji in kalanka kake so ina da su sun kai uku cikin wannan kundin.
Kai da Allah bar wanga batu da Allah wani Allah ta kuma.
To irin daidai wannan na san za su yi maka Alhaji.
Ana gaya maka nemo sandaleliya suka magana yarinya 'yar saffa saffa.
Alhaji akwai. Na fahimce ka ka fi son a to bazawara ko budurwa.
Wannan kuma na baka zaɓi amma ka san ba na son mai ɗanyen kai.
Alhaji to in dai haka ne bazawara za a sama ma ina da su. Wanda ta zaunu Allah bai kawo mahihini ba kullum jira ake Allah ya kawo. To ita ce in Allah ya sa ta samu kulawa. Don yanzu wannan da nake son in nuna ma hoton in Allah ya sa an daidaita ta ku ta zo ɗaya. Ita matsalar ta mijinta ne yawan tafiye-tafiye. Ka san mata suna son su mazajensu su je su dawo suna kallon kayansu. Kan kai kanka Alhaji sai tema. Duk da daidai aka ce daidai wani karkataccen wani.
Malam laku laku mai dalilin aure.
Allah taimaki Alhaji Haru. Allah taimake ka Alhaji Haru.
Wannan ta dama Zubi.
Ta yi mako? Zubaida ke. Zubi eh. Ga ta Zubaida gashi ta zubu.
Kai! Me labarin ta?
Labarin ta miji ta samu. Mijinta na farko matafiyi ne. Su kuma mata mafi akasarinsu ba sa son mazajensu su yi dogon tafiyan nan ba su dawo. Suna son duk inda suka motsa su rinka ganin mazajensu kusa da su. A fita a nemo a kawo. Sa'annan. To ya kake ganin wannan Alhaji Haru?
Na ciki.
Zan kai ka har gidansa.
Yanzu za mu je?
A Alhaji Haru ai yanzu fito wannan ni fa kaga Allah Allah nake gari ya waye. Yanzu ba duk ma ka duka kosan mako ba da. Sai dai ka ta bugawa ka ji ana cewa ba nan ba nan. To ka san in gari ya waye Allah Allah nake gari ya waye in fantsama.
Amma tambaye ka. Kana da tabbacin cewa ba ta yi aure ba?
Haba Alhaji inda an mata aure da kaga na zara hoton. Ai ni duk wanda Allah ya sa ta samu mahinhini aka tsaya aka yi to zara hoton nake. Shikenan tunda ta samu wani shikenan shi kuma in ɗora wanda kuma suke neman Allah ya kawo musu.
Shi kenan ba za a yi. Nan da yaushe zan jira ka?
Yanzu ina da contact ɗinta ina da lambar waya. Ai duk wanda zaka ga hotonta a nan to bayan adres ɗin gidanku in maka na bature akwai lambar wayarta.
San fa ni ba ɓata lokaci.
To Alhaji ai kai mutumin arziki ne kai ba yaro ba ne. Ai wannan aiki ne na yara.
A'a, ina magana. Komai dunkulewa za a ba su tamanin kawai.
Alhaji Alhaji in ba dai ka canza ba ne sanin halinka da ne ai ka kayan ɗaki ma kai kake musu.
Sai dai a ji a shafa.
Ko yanzu ka canza Alhaji?
Laku laku mai dalilin.
Allah taimaki Alhaji. Ai ni na fi ka farin ciki da Allah ya sa.
Laku laku mai dalilin.
Aure. Allah taimaki Alhaji.
Ka taɓa zuwa
Umara wallahi ina dai ganin ana ta posting kuma kullum buri na addu'ar da nake in na yi sallah Allah ya kai ni. In je in ziyarci manzo sallallahu wallahi ban taɓa zuwa.
Ba ka taɓa zuwa umara ba? Idan komai ya daidaita.
To Alhaji. Alhaji.
Alhaji idan komai ya daidaita.
Alhaji.
Umar bana.
Eh.
Umar bana.
Eh.
Umar bana.
Ina jin ka. Wahdahu la Allah ya ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila da haske.
Ina jiran ka.
To shi kenan, an gama Alhaji. An gama Alhaji. Ai ni kuma duk yadda zan yi in ga Allah ya tabbatar da wannan auren sai na yi. Umara a wannan karnin Alhaji. Aikin haji ana son ya gagari al'umma, amma dai arzikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai mun je. Gashi za a yi mun tilan umara.
Ba za a yi haka ba. Kada ka guda nawa kake buƙata? To bari za a samo cuku kamar guda 12. A Sarki Usaini sarki kiran azurfa za a kaiwa. Eh to turo mai account number ɗinka sai turo ma kuɗi a so zabi kamar guda uku. Yawwa, sai a je a gyare su, kasan ruwan shayi sai da nama. Eh, sai da nama. Eh, ba za mu biya masa ba, shi Sarki Usaini je ya cika cikinsa da maiƙo ya zo ta danna mana bauri. Yawwa, turo account number. Ki ce kina nan. Ta zan yi.
Ka za ka yi ka fita ka je ina? To wallahi yau ka ji in gaya ma komai ya ƙare a cikin gidan nan, yau sai ka sake ni, sai ka ban takarda ta.
Subhanallah. Saki.
Saki.
Kina cikin hayyacin ki kuwa?
Ba na ciki.
A na ga alama. Ai gidan nan yadda aka shigo da ke haka, ai kin shigo kenan. Ai zuwan sojan fitar kayan, kin san auren soja? Auren soja ba a rabuwa.
Wallahi baka isa ba, ko me kake ji da shi ni ma yau ina da ji da shi.
Anya baki fara samun matsala ba kuwa? Ko kina shaye-shaye ne?
Ai da can ban fara shaye-shaye bai tana ka ce na fara yanzu. Da can ban yi ba, ina da ra'ayi ai zan yi.
To ina ga watakila kawayen banza sun fara kawo miki ziyara. To bari ki ji, in kina magana saki ki daina. Saboda wannan ƙofa yadda kika shigo kin shigo kenan. Saboda ni da ke mutu ka raba.
To wallahi bari ka ji in gaya maka, ka taro mata. Kuma yau kai a cikin gidan nan wallahi ba kai ba kwanciya hankali a cikin gidan nan. A daren nan yau ba za ka yi bacci kalau a gidan nan ba. Tun da gaba ɗaya na gama karantar ka. Ba ka sauke gaba ɗaya nauyin da Allah ya ɗora maka na aure a kanka, sai dai ni in sauke naka ko ba na so ko ba a son raina ba sai na sauke naka. To wallahi baka isa ba, sai ka sake ni yau a gidan nan.
Kin san me nake so da ke? Ki bani hanya ko in yi tafiyar ruwa da ke. Yawwa, dan ni in tafiyar ruwa da ke zan yi jinya ba laifi ba ne. Yawwa, saboda haka abin da nake so da ke, ki bani hanya na wuce salin alin, in ba haka ba wallahi zan zo in yi jinya. Bani hanya. Za ki matsa kusa na wuce da ke. Za ki ciki.
Wallahi ka taro mat da ni kake. Wallahi ka taro mat kai da zaman lafiya a cikin gidan nan, wallahi a rufe shi ba kai ba zaman lafiya. Yau ba za ka kwana a gidan nan lafiya ba, na rantse da girman Allah yau sai ka yi kwanan cikin bala'i. Na rantse da Allah.
Kakki da Ronaldo ne. In dai match ne to Ronaldo ne ni nan. In dai match ne tare ko to ni Ronaldo ne, Ronaldo kin san Ronaldo ko? To Ronaldo kenan dan gatan Manchester, ni Ronaldo ne. Ya hau sama ki kwance ki a cikin zabi na zan kawo miki guda ɗaya. Kwantar da hankali ki. Ai na san buƙatar ki. Kai. Saki. Har baki da hankali. Na san maganin ta. Zabi zan kawo mata kaman guda biyu. Kawo madara in je in so madarar nan mai kauri. Eh, kar ki damu. Me nake ji?
Alhaji nan ne gidansu. Wai Alhaji baka mamakin yadda nake gaggane gidajensu?
To ai ba zan mamaki ba saboda mutum da sana'arsa.
Haka ne.
Ya za a yi mamaki?
Haka ne Alhaji.
Yawwa.
Haka ne Alhaji.
Shi ne magana.
Ai ne Allah ya mun matsata. Yanzu da za ka ɗauke ni ka kawo ni ka bar kai ni wani garin da ban taɓa zuwa ba sau ɗaya, in na je zan iya sake koma sama da shekara 10.
Eh. To yanzu kamar kai yanzu duk kasuwar da muka shiga inda nake da shago.
Ai ni mamaki nake, wai yanzu Alhaji kaman kasuwa. Kasuwar yanzu kwari rungu da saƙon nan. Alhaji wai kuma haka kake gane shagunanka da inda yaranka suke?
Ai tun suna fili.
Yawa.
Alhaji Laku-Laku mai dalilin aure.
Hajiya Zubi. Hajiya Zubi. Eh, Hajiya Zubi. Yawa. To ga Alhaji Haru na kawo miki shi. Alhaji Haru. Ku ne kantin kwari, ku ne singa, ku ne bata, ku ne ƴan kura, ku ne kasuwar Dawanau. Kuma wannan da kike ganin sa kasuwar duniya ma a hannunsu take. Su suke cewa ga yanda za. In baki biyo ta hannunsu ba ma za ki samu.
Na hoton nan.
A yi ta keke da keke ko?
Eh.
Ka duba to da kyau ka gani. Ita ce ko ba ita ba ce. Ai ni ba na ƙwaina sai da zakara. Gaskiya da gaskiya nake malam ya sai malam.
Ai ni na ga a filin mata fi kyau.
Ai shi yasa na gaya ma na san dole in ka ganta kai kanka Alhaji zaka ji ta yi ma kana ƙaunanta. Saboda hoto ta je ta zabga da ta je Sunshine photographer wajen yaron nan Hamu naka. Ifin da hoto.
Ai ba sai na ɗauko hoto ba.
Bai gaya ma ba ke.
Ya haihu ya ƙayyumu.
Alhaji yanda ake yi na zo jigila mu in ji ko.
A ba ka da ba ka da matsala.
Yawa. Allah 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 kenan. Allah ya daidaita.
Daɗin zawarawa.
Sannu.
Ehe. Ko da yake ina ganin Malam Laku-Laku ya miki bayanin komai.
Bayani fa?
Eh. Ba wani abu ne ya kawo ni ba illa magana aure.
Maganar gaskiya tsakani ga Allah. Ni kan baka yi min ba.
Ban miki ba kamar ya.
Ya kamanya? Baka yi min ba na ce.
Kalle na fa sama da ƙasa ba.
To ai ka wanda ko maganar aure ce. Ai sai ka ɗan yi silimin tukunna.
Sai na yi silimin. To ai ni ina ganin haka na rame.
Eh?
Na rame haka. Ce ina ganin haka na rame.
To gaskiya ni baka yi min ba.
Baiwa Allah. Fahimce ni.
Mhm.
Ni fa ba da maganar wasa na zo ba. Magana na zo a yi ta kaifi ɗaya a wuce wurin. Yanzu zan tambaye ki, ina mahaifinki?
Kamar ya sai ka dangana da mahaifina.
Ki mun sallama da mahaifinki.
To ni da mahaifiyata ne a gidan.
To ki mun sallama da mahaifiyarta ki.
Fa ita mahaifiyata tana goyon bayana ba za a yi min auren dole ba. Sannan shi kuma mahaifin Ubangiji Allah ya mai rasuwa.
Eh.
Bare a je a ɗan dangana da shi a zo a tursasa ni.
Allah ya ji kansa. Mutum mai daraja mai alfarma iri na? Amma ba laifinki ba ne. Ina ganin kun haɗa baki da laku-laku, shi yasa kika zo ki min wannan wulaƙancin. Kuma na lura ke 'yar mace ce. In ba 'yar mace bace ba za ki min wannan wulaƙancin ba. In ban da ke sha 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 sakarya. Eh? Yanzu iba ake duba ko muni? Kuɗi ja nake su ne ƙara magana. Amma a ce a miki wannan kirarin duk a gama ki zo ki min wannan wulaƙancin. Zan samu laku-lakun za mu ƙare da shi, ke kuma zan ji wa ya tsaya miki. Amma za mu haɗu da shi kuma sai na rama.
Sannu Murtala.
Yawa sannan ki amarya ake ciki.
Ango. Ka san me yasa na kira ka?
A'a.
Abin da yasa na kira ka. Kaga dai mun riga mun gama magana da kai har ka kawo kuɗi. Yawwa. To gaskiya 100,000 nan na zauna na yi lissafi. Ba za su ishe ni abin da nake so in yi ba.
Wannan gaskiya ne.
Kaga dai na farko zan yi ɗinki aƙalla ko da ban yi ɗinki da yawa ba zan yi ɗinki kamar kala uku. Zan sai sarƙa, ɗan kunne, takalmi, mayafi da dai abin da ba za a rasa ba. Ɓarin kayan ɗaki akwai abubuwa na da suka lalace. Ina so in canza. Kaga katifa ta ma ta lalace sai na canza, a kwashi katifa tana bashi bashi a kai maka sabuwa nake so in siya dal a tafi da ita. To shine dai a taƙaice dai lissafin duk ya canza nake so a ƙara min 100,000. Ce zama 100.
Dakata da Allah. Magana ɗaya nake bana magana biyu.
To.
Kin san abin da ake kira da dattijo?
A'a.
To mai magana ɗaya.
Mhm.
Saboda haka ni magana ɗaya nake yi. Yauwa ba zan iya ba gaskiya.
Ba za ka iya ba.
Ƙwarai kuwa.
To ai na gani ba laifina ba ne ba.
Laifin ki ne mana. Me yasa lokacin da na kawo 100,000 jiran me ake yi da ba za a zo a yi auren ba? Kina ba zawara ma na kawo miki 100,000 saboda renin wayo kice wai sai na ƙara miki kuɗi? Sai ka ce wata budurwa?
To da za ka ce bazawara bazawara ba mutum ba ce? Ai bazawara yanzu ta wuce tunaninka. Bazawara mutum ce yanzu ta wuce tunaninka, su ma tsada suke yi. Na haka in za ka ƙaro kuɗi ka ƙaro kuɗi za ka zauna kana min hayaniya akan wata 100,000 da ka kawo.
Bazawarar?
To ai ko budurwa na ba wannan 100,000 wallahi sai an yi auren balantana ke. Ni ban san ma me na gani a jikin ke ba wallahi. Har ma da zan zo in ka miki 100,000 sannan ki zo kina ga magana banza ki ce wai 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 sun yi kaɗa sai na ƙaro 100,000. To wallahi ba zai ba, na fasa. Wallahi na fasa, ba zai yi ba. Wannan ai renin wayo ne ai. Dama can ke ba ai mutunci bace wallahi. In ban da renin wayo ya za in mu yi magana da ke mu ajiye magana in kawo miki kuɗi sannan ki zo ki mai da ni ƙaramin mutum, to ba zai yi ba. Zan je in turo wanda suka kawo min kuɗi na zuwa karɓo min kuɗi na, saboda haka ina nan ina jiran ki. Dama can sai da aka gaya mun. Sai da aka gaya mun kada na kula ki, ga halin ki ga halin ki. Duk ni ba san ma irin wani irin taurin kai da ni ba wallahi. Saboda haka ba zai ba, ina jiran ki je ki kawo min kuɗi na.
Ka fasa?
Na fasa.
To ka je wa'inda ka turo suka kawo kuɗi, a turo su su karɓi kuɗin.
Zan je in turo su ba matsala.
A'a to wai laifina ne? Sai ka sa in tara maka jama'a a gurin nan, laifina ne kaya ne suka yi tsada. Kuma wa za a kai wa kayan nan? Kai za a kai wa kayan nan, yanzu dai kuɗi kake buƙata. Za a kawo maka, za a dawo maka da kuɗinka ko kuma ka zo ka karɓa kai daga kasu ka zo ka karɓa.
Shi yasa nace ke ba ƴan mutunci bace wallahi.
Kai dai ba ɗan mutunci ba ne.
Zan aure ki in rufa miki asiri?
Kai dai ba ɗan mutunci ba ne, ka bar ƙofa ba zan je in ka ba, sai dai ka je wa'inda ka zo da su suka kawo, kuka kawo ku zo ku karɓa.
Je ki kawo min kuɗi na, kawo min kuɗi. Dama sai da aka gaya maka ce kan na kula ki. Ni ne saboda taurin kai irin nawa ban san ma me na gani a jikinki ba. Ga ki nan wata, je ki kawo min kuɗi na, kawo min kuɗi na.
Za ka yi tunanin abin da ka gano ɗin, ni dai kai me na gano zalalo zalalo da kai.
Yau shiga ki kawo min kuɗi na. Shiga kawo min kuɗi na.
Ba zan kawo ba, tafiya za ka yi ka je ka turo.
Shiga kawo min kuɗi na. Shiga, in ba haka ba wallahi zan je in kwaso miki ƴan hizba. Wallahi kawo min kuɗi na. Haba, wannan ai renin wayo ne ai. Ya za mu yi magana da ke in ɗauki 100,000 in baki wai na zo ki ce min wai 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 sai na ƙara 100,000 sai ka ce wani man fetur. Wannan ai ya zama renin wayo, wallahi ba zai yi ba.